Da nasiha ga matasa masu buƙatar aure. Lalle ne idan matashi yana son ya yi aure, kamar yadda aure yake sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma aka sa shi sunna ga annabawa da duk suka shuɗe. Aure yana matsayin sunna, amma idan aka yi shi, to akwai abubuwa na tilas na wajibi, farilla ne ga ma'aurata su sauke wannan nauyin farilla da aka ɗora masu. Matasa, mu sani yin aure yana da cikakkun sharuɗa, kuma cikin ba da shawarata kamin mai aure ya yi aure, ya zama yana da ilimi, ilimi na sanin zamantakewar zaman aure. Menene yake tilas, menene yake wajibi, menene yake sunna, menene yake mustahabi, menene haƙoƙi, menene in an yi kalmomi a cikin aure, aure yake ɓaci. Farko tilas matashi ya san wannan. Tun daga mai Akhdari ya gaya mana bai halasta ga mukallafi ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin shi. To kamin ai aure ka tai makarantar koyon ilimin sanin aure. Na biyu, kamin mai aure ya aure ya sani cewar yana iya sauke nauyin ciyarwa. To ciyarwar nan yau da kullum ce. Ya zamanto kana da sana'a tsayayya, ko da ko yankan aka fa kake, wanda za ka zo ka sauke nauyin ciyarwar. Wallahi in babu sana'a aka yi aure, to ga auren can ya shiga cikin hayaniya da gardama. Haka kuma in babu abin yi aka yi aure, ga soyayya can tana ta roshewa, domin shi zai zamanto bai da ƙarfin da ma zai iya ko jima'in. Yunwa na damun shi, za ga matashi kan tameme ran da ya aure ba sana'a, sai ga ya tsiyaye ya koma tsoho. Ya auro ta yar duba-duba ta koma ƙarmasassa. Musulunci na da ƙa'ida. Ana kuma yin auren dandanan ciki sai ɗawainiyar ciki. To kuma in ba gida sai a koma kuma ga ciki, ga hidimar haihuwa, ga hidimar biyan kuɗin haya. To lalle ne mu bi ƙa'ida na Islama. Wallahi ba daidai ba ne ba a ce ai aure, aure, aure ba sana'a. Hatta haife-haifen nan da ake yi, muna son mu haihi 'ya'ya na kirki yadda za a ba su tarbiyya, kai ta zuƙurƙudo su, kana ta zubo su, kana ta zubo su, sannan sai a sake su a titi ga banza, ba daraja, ba san darajar mahaifinsu ba, mahaifin bai ya watsi da su. To magana aure, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abdullah, ina jin dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati fa alaihi bisawmin fa innahu lahu wija'un. Wannan Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi. Ina masu cewa wani talauci ya dame ka ƙara aure? Wannan an ƙara aza mutum ma ya haukace kenan, ya ruɗe. Yau in ka ƙaro ta da me zaka ciyar da ita, kai da ke cikin talauci? Maza Allah cewa ya ma'ashar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkum, wanda duk ya sami iko daga cikin ku, falyatazawwaj, yayi aure. Ba ma magana auren ba, ba wai magana ya ƙara ba, in yana da iko ya aure. Wanda bai da iko hawa, sai manzo Allah ya ce, wa man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda duk yake da iko daga cikin ku, nan alba'a din ita ce na ƙetare, ba'a ita ce iya ɗaukar ɗawainiyar mata. Wanda duk yake da ikon iya ɗaukar ɗawainiyar mata, alba'ata, ɗaukar ɗawainiyar mata yau da kullum, ka riƙo leda da ceho ne ka kawo, ka kawo kaza a gidanka kullum, kana da ikon wannan za ka kawo. To manzo Allah ya ce ya aure. Idan ba iko wa, sai manzo Allah ya ce to ina foransa da yin azumi, fa innahu lahu wija'un, domin shi zai kange shi, kariya ne daga gare shi. To.
Saboda haka matasa, mu yi karatun ta natsu, ya zamanto kana da ilimin aure, kana da sana'a, kana da muhalli, za ka iya riƙe matar yau da kullum. Karka koma mabaraci, ɗan maula da makamantan haka. An gane musulunci.